Za mu fara ne da tambayoyi. Tambaya ta farko wadda ta zo daga sama ga mutum 10, ita ce tambaya game da wannan yinin wanda muke kirdado a cikin goma na ƙarshe, wato abin da ya shafi Lailatul Qadri. To kamar yadda muka saba gabatar da bayani akan Lailatul Qadri shekara bayan shekara, Lailatul Qadri wani dare ne mai daraja ko mai matuƙar girma a cikin addinin Musulunci, wanda a cikin daren ne Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki na faɗin, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri." Lalle mun saukar da Alƙur'ani a cikin Lailatul Qadri. Wato an saukar da shi zuwa sama ta farko a cikin daren Lailatul Qadr jumlatun wahida. Sa'annan daga nan aka riƙa ɗebo shi guntu-guntu gwargwadon buƙata ana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon shekaru 23, tun lokacin da wahayin farko ya zo mishi a cikin kogon Hira, alhalin kasancewar yana ɗan shekaru 40, zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki ran shi alhali yana ɗan shekaru 63. Wayannan shekarun 23 ya yi uku a garin Makka ƙablal hijira kenan, ya yi 13 ƙablal hijira, sa'annan ya yi 10 ba'adal hijira, wanda in mun haɗa su su ne 23 ko? Surorin da aka sauka mishi cikin waɗannan shekarun guda 13 gabanin hijira su ake kira Makkiya, waɗanda aka sauka mishi bayan hijira su ake kira Madaniya. To jumlatan wahida an saukar da Ƙur'ani a daren Lailatul Qadri, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahar. Wannan daren na Lailatul Qadri shine mafi alkhairi bisa ga wata ɗaiɗaiɗai har wata 1000. Wanda ya dace da wannan daren, Allah ya sa yana bautar Allah, to babu shakka ya samu dace mai girma, domin ku ya samu dare wanda yake ya fi ka yi ibada, ka yi roƙon Allah na wata 1000. Wanda wata 1000, wane ne cikin mutane ke rayuwa ya cimma wata 1000? Shekaru 80 da wani abu kenan fa. Ka zauna kana ta roƙo Allah tsawon shekaru 80 da wani abu, to bai kai ga wannan daren na Lailatul Qadri ba. An fahimci wannan, domin ba a ce daidai yake da wata 1000 ba, a'a, khairun, ya fi wata 1000. Khairun min alfi shahar ko? Ya ma fi watan 1000. To musamman ya kasance wannan lokacin ya same ka kana cikin masallacin harami kana ibada, wanda ibada cikin masallacin harami ta lillinka ibada cikin sauran masallatai ko? Ko kuma ya zan ka samu masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ita ma ibada a ciki tana da linki-linki na lada sama ga sauran wurare ko, in bancin masallaci wanda yake mai alfarma. Sa'annan a ce ka samu ruwan Zamzam na ƙwarai, waɗanda suna da wuyar samu yanzu. Akwai bayanai da ita kanta ƙasar ta Saudiya ta gabatar game da ruwan Zamzam, wanda yana da wahala yanzu ka samu ruwan Zamzam na gari na ƙwarai. Tun lokacin da suka rufe suka hana a fito a shiga Saudiya a fita ko, kun ga sai dai a yi ajiyar tsofaffin ruwa, wanda ruwan na Zamzam suna da ƙa'idar yawan lokacin da ya kamata a ce an aje su gabanin a sayar da su. In sun wuce wannan lokacin suna da matsala. Da za mu samu dama mu yi karatu cikakke kan ruwan Zamzam, to da mutane sun samu wayewar kai game da ruwan. Domin da yawa akan ɗibi ruwa a yi amfani da su ya zan ba su ba ne. An gane wannan? Ya zan ba su aka yi amfani da su ba. Sa'an nan Daren ana son ya kasance a yawaita salloli ciki. Muna da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ko? Ummul mu'minin Aisha ta tambayi Annabi, ya Rasulullahi, idan na dace da daren Lailatul Qadri me ya kamata in karanta? Sai manzo Allah ya karantar da ita wannan addu'ar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Akwai karantarwa mai yawa cikinta wannan addu'ar. Idan aka ce a buɗa ta, zaka ji alkhairi mai yawa na duniya da lahira yana nan dunkule cikin wannan addu'ar. To amma still ɗan adam yana da buƙatar ƙila ya samu wata ƙarin addu'a sama ga wannan ko? To kada ka je nesa wajen lalaben wasu addu'o'i masu wata wahala da sauransu. Akwai addu'o'i waɗanda suke masu sauƙi suna nan kusa gare ka, amma kana can kana hangen nesa. Yana zaune bisa jikka kuɗi, bai san kuɗi ba ne, jikka ce ta dala, amma yana ce yana hangen aljifan mutane da suke tafiya nesa, aljifan da bai san menene ciki ba. An fahimci wannan? So kamar haka ne, mutane suna hangen wata addu'a mai nisa wadda za a ce a karanta adadi 70,000, dubu nawa da sauransu. Wannan addu'ar ita ce Annabi ya karantar mutum ya karanta lokacin Lailatul Qadr din. In zai ƙara bancin sallah da karatu Alƙur'ani, akwai addu'o'i waɗanda suke cikin Alƙur'ani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan addu'a ce wadda ta game falalar duniya da lahira gabaki ɗaya. Duka falalar da ke ga duniya da lahira, duk wata baiwa ta duniya da ta lahira ta game ta. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ita ma wannan addu'ar duka mun santa ko? Ga addu'o'i nan daban-daban. Ga addu'a wadda Annabi ya ce akwai suna Allah mai girma ciki, wanda da duk aka kira shi da sunan zai karɓa. Wadda na yi ta karanta ta, wasu mutane sun haddace ta da yawa, amma kuma suna dibin da ya ƙari. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah, la ilaha illa anta ahadus samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sannan can baya cikin tafsir na ba da wasu addu'o'i ko? Idan mutum ya tattara ire-iren waɗannan addu'o'in, ya nace ma waɗannan daruruwan, Allah ya sa ya dace da daren Lailatul Qadri, to kakashi ta yanke saƙa. In arziki yake nema ya samu, in ilimi yake nema ya samu, in wata ɗaukaka yake nema ya samu, in maganin wata cuta ce yake nema ya samu, in lahira yake nema ya samu. Duk wata buƙata da mutum ke nema, idan ya yi amfani da waɗannan addu'o'in cikin waɗannan daren, kuma Allah ya sa ya dace da daren Lailatul Qadri, to wallahi ya yi sa'a. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye wannan. Wane dare ne na Lailatul Qadri? Wannan malamai sun yi saɓani, wanda jumhur na malamai sun fi tafiya akan dare na 27, ran 26 ga wata da ayi magariba 27 ta fara ko? Shine dare na 27 hatta matsala alfajiri, danna har zuwa huduwan alfijiri. An gane wannan? Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matsala alfajiri. Wanda mala'ika Jibril da kaɓaki na mala'iku, taro ne na mala'iku waɗanda adadinsu bai saukowa ƙasa sai daidai wannan daren. Za su kama gogoriyo cikin ƙasa kamar yadda alhazai suke gogoriyo a wajen aikin hajji. Suna ta salati, suna zikiri, suna roƙon gafara da rahamar Allah ga wanda ya dace da wannan daren. Kana cewa rabbana atina fid dunya hasana, sai ka ji mala'ikun sun fi su miliyan 40 ko 50 sun ce amin, ya Allah ka karɓa ma wannan bawan.
Wa fil akhirati hasana, su ci ya Allah ka bashi abin nan da yake roƙo. Wa qina azaban nar, su ci ya Allah tsare shi daga wuta, ya Allah shi da wuta ko labarin ta kada ya je nin kiyama.
Allahu Akbar.
Inda wasu malamai suna ganin a daren 29 ne, ran 28 da dare zuwa a wayi gari 29 ko? Wasu suna ganin a daren 25 ne, 24 da dare zuwa a wayi gari 25 ko? Wasu na ganin 20 da dare 23 ne, kenan daren 22, 22 da daddare zuwa gari ya waye 23 ko? Wasu na ganin dare 21. Idan ka ɗauki saɓanin na malamai, akwai waɗanda ke ganin ta ma 1 ga watan Ramadana. An fahimci wannan? Wasu na kallon ta kaza ga wata. Ko waɗanne malamai dai suna ta nasu ijtihadi da nasu ƙoƙari. To amma da za ka riƙi darrai guda biyu waɗanda suka fi ƙarfi, da zan ce maka ka kirdade ta dare 25 kenan gobe da dare ko? Gobe 24 da dare, kada ka bari idanunka su runtsa, kai ta roƙo Allah har gari ya waye 25. Menene hujjata? Na farko, hadisi nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce, ko kuma in ce hadisi hasan, yana cikin Sahihul Jami'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa littattafan da aka saukar daga sama, tun daga Suhufu Ibrahim, Attaura, Injila ko? Ya lissafa wannan littafi an saukar da shi kaza ga wata, wannan littafi an saukar da shi kaza ga wata. Sai ce shi Ƙur'ani an saukar da shi 24 ga wata. 24 ga wata daren mi? Daren 25 kenan. Shi kuma Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, lalle mun saukar da shi a cikin dare na lailatul qadri. To kuma Annabi ya ce 24, wato daren 25 aka saukar da shi. Tunda ko ya faɗi, kuma Annabi la yantiqu anil hawa, ya ce lalle daren 25 aka saukar da Qur'ani. Shi ko Qur'ani ya ce daren da ko duk aka saukar da Qur'ani shine lailatul qadri. Kenan ta amfani da wannan ayar da wannan hadisi, idan mun haɗa, wane dare ne? Kaga Annabi ba ma tsaya ya ce ku yi kirdado ba, domin an ce yi kirdadon abu ba an ce maka lalle akwai shi wannan wurin ba ko? Ka dai lalaba akwai yiwuwar samuwar shi. To amma shi ne 25 ba a tsaya cewa ka yi kirdado ba, yanke hukunci aka yi. An gane? Daren 27 kuma sahabbai, akwai sahabban da ke, wasu sahabbai ma kamar su yi rantsuwa suna ganin cewa daren ne na 27. An fahimci wannan? Idan ka lissafa malaman musulunci aru aru sun taru, sun fi yawa, sun fi rinjaye waɗanda suka ɗauke shi daren 27, tare da hadisai da ke ta nuna dai ana dibin akwai yiwuwar samuwar lailatul qadri a cikin daren 27. Bisa ga wannan kafi ba da ƙarfi ga waɗannan daren guda biyu. To shi Annabi ma ya kasance 10 na ƙarshen gabaki ɗaya yake ba ƙarfi. Idan sun kama yana ƙulla ɗamara ta ya tsuke Zariya ta, bi ma'ana ya nisanci matan shi, ya tsayi ya yi ta sallah, ya yi ta ibadodi. Da kun ga bana saboda coronavirus da sauransu masallatai a rufe suke ko? Kun ga ba a samun yin ƙiyamun Ramadan, wanda ba ƙaramar hasara ba ce gare mu. Ba zan so in tsawaita wata magana ba, Allah dai ya san masu gaskiya ko? Kuma Allah ya san menene gaskiya, wanda ya cuci musulunci ko ya kyautar musulunci Allah ya sani. To bisa ga wannan ka'idar akwai ma hadisi, wani athari na Abdullahi bin Abbas, wanda ya ce yana bacci cikin dare sai ya mafarki an ce mai tashi Abdullahi bin Abbas, wannan daren fa na Lailatul Qadr ne. Ya ce sai zabura, ko dai lalaba sai ya miƙe haka sai ga Annabi na ta sallah. Mun san matar Annabi ya Abdullahi bin Abbas ce ko? Ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin. An fahimta? Tana matsayin kamar uwa gare shi haka. Da haka yakan iya zuwa wurin ta ya kwana ko? An gane?
So yakan zo gida Annabi yana ƙaramin, yana da ƙananan shekaru, ya zamanta ya kwana. Akwai sadda Annabi ya tayar da shi suka yi sallah ta nafila ko har ya tsaye. Kun san ana sallah ta nafila akwai gefen da mamu ke tsayawa. Ina liman ke yi? Liman ya yi dama ko? Mamu ya tsaya ina? Ya tsaya hagu ga liman, ko ba haka yake ba? Sai ya tsaya dama, sai manzon Allah ya mirgida kunnen shi haka, ya riƙo shi, sai ya maishe shi hagu. An fahimci wannan? Sannan Annabi ya sallaci raka'a 12 tare da raka'a biyu na buɗe nafila, suka tashi 13 a cikin wannan daren. To a wannan daren dai ya yi mafarkin Lailatul Qadr, ya miƙe sai ga Annabi na ta sallah. Da haka ko shi sai fara tunanin Lailatul Qadr ɗin nan fa yana nan cikin daren 25. To wasu malamai suka ce a'a, ai shi daren na Lailatul Qadr yawo yake yi. Yana iya faɗuwa 21 ga wata, yana iya faɗuwa da 3, yana iya faɗuwa da 5, yana iya faɗuwa da 7, yana iya faɗuwa da 9. Kowace shekara Allah yakan yi budget, sai ce to wannan shekarar Lailatul Qadr yana 27, wata shekara sai ce yana 25, wata shekara sai ce yana 23. An gane? Suka ce to shekarar da aka saukar da Alƙur'ani yana 25 ne, sai za an saukar da shi dare na 25, amma yawo daren ke yi. Shi yasa za ka ga in ka bi hadisan, wasu hadisai ma in ka karanta su sai ka ce kai lalle lalle daren 21 ne. Idan ka karanta wasu sai ka ga a kai na 23 ne. Idan ka karanta wasu sai ka ce kai na 25 ne. Da Annabi da sahabban shi sun taɓa mafarkin Lailatul Qadr cewa gashi suna sallah kuma cikin laka, kowannen su na aza goshi ne ga laka. Sai gashi daren 23 an tashi an yi ruwan sama, a rufin masallacin Annabi na ciyawa ne, ruwa na shiga. Don haka gashi suna aza kansu da gosunansu cikin laka. An fahimta? Don haka sai ka ce kai to tun da haka ne daren 23 ne. Ka ga wasu hujjoji su ce maka 25, ka ga wasu 27, wasu ka ce kai daren 29 ne. Suka ce don haka yawo yake yi. Tun da yawo yake yi, don haka game 10 na ƙarshen gaba ɗaya. In ka game su dole dai cikin ɗaya daga cikinsu ne. An fahimci wannan? Don haka dai akwai buƙatar mutum ya game 10 na ƙarshe ɗin kamar yadda Annabi ke yi. To amma in ma har za ka ƙara kuzari, to ƙara shi ga daren 25 da daren 27. In ni aka ce in ƙara lalle guda ɗaya zan ƙara ma kuzari, na fi son in ƙara ga 25 ga baki ɗayansu. An fahimci wannan? Duk da yake jumhur na malamai sun fi tafiya a kan dare na 27. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka sai a miƙe a yi ta yi, kuma a roƙi buƙatoci na alkhairi, zaman lafiya ga ƙasarmu da kwanciyar hankali, cutocin nan da muke fama da su. Sannan Yahudawa da suka samu dama ga duniya suna aikata abin da suka ga dama. Ya zan mu roƙi Allah ya ƙara ƙarfafar da addinin Musulunci a namu lokaci. Sa'an nan yunwa da talauci da sauran matsalolin rayuwa waɗanda suka yi muna katutu, ya zan mu roƙi Allah ya muna maganin su. An fahimta? Sannan mu roƙan mu kanmu alkhairi, mu roƙan mu kuma al'ummar musulmi alkhairi ga baki ɗaya. Kada ka yi roƙo ga kanka kai ɗai. Da yawa za ka yi roƙo ya zan Allah bai tashi karɓar roƙonka ba, amma saboda ka roƙi abin ga al'ummar musulmi, sai Allah ya maɗaukin sarki ya ji tausanka. An fahimci wannan? Sai Allah ya ji tausanka, sai ya karɓi addu'arka, ya biya mata ka buƙata, kuma ya biya abin nan da ka roƙa ma al'ummar musulmi gaba ɗaya. Sannan ya roƙa muna Allah waɗannan matsalolin da muke fama da su na saɓani da rikici na addini, Allah ya sassauta muna su, ya kuma gwada muna tafarki na gaskiya, kuma ya ba mu ikon ya aiki da shi. Dukkaninmu masu kurakurai ne ko? Akwai inda muke daidai, akwai inda muke muna bisa kuskure. To duk inda muke kuskure sai Allah ya gwada muna, ya haska muna mu gano kuskure ne, ya ce mana ga daidai, sai mu ɗauka. Fatan mu dai ya zama in mun gama wannan rayuwar ta duniya, in mutuwa ta zo muna, ya zama mu cika da imani, mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan mu shiga kaburburan mu ko mu samu rahamar Allah a ciki, gobe kiyama mu shiga aljanna Cikin sahun farko na mutane waɗanda suke shiga cikin aljannar. Sa'annan ga sauran buƙatoci nan na duniya. Muna gani wanda ba su da aure suna buƙatar Allah ya taimaka musu su yi aure ko? Sa'annan waɗanda suke ba su da abinci yadda iyalinsu kuma Allah ya taimaka musu su ciyar da iyalinsu ko? Waɗanda iyalinsu suke da matsala ta tarbiyya zan su roƙa Allah ya ba su tarbiyya. Ga dai matsaloli nan daban-daban waɗanda muke fama da su. Waɗanda suna zaman na auren ba su da zaman lafiya. An gane? Sai zaman ta mu roƙi Allah ya ba su zaman lafiya. An gane? Ga dai buƙatoci nan dai waɗanda mun san su, kowa da tashi buƙata, wani talauci ke fama, wani ciwo, wani menene, kowa ya roƙi abin da yake so. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sai tambaya ta biyu wadda akan ta ne za mu tuƙe tambayoyin. Mace ce ke wannan tambayar. A taƙaice tana cewa ne tana zaune tare da kishiya. Cikin na ce maimakon ta ce kishiya ta ce abokiyar zama ko? To tana tare da abokiyar zamanta. Sai wannan abokiyar zaman ta yi mata magani. Ta shiga bokaye, ta yi mata asiri, ta ƙwace miji. To tana so ne ta ji domin wasu daga cikin 'yan uwanta sun zo sun ce ita ma ta bi hanyar da wacce abokiyar zamanta ta tabbi, ta shiga dazuzzuka, a yanke baƙin zakara, a turbuɗe jaki da rai, a aikata ire-iren waɗannan ayyukan. Sai ta ce musu haramun ne domin ta ji a makarantar Islamiyya ana cewa haramun ne. To amma sai suka ja mata aya Alƙur'ani, idan aka yi maka wata uquba, mutum ya maka wata aika-aika, to karama gwargwadon yadda ya maka. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi ko? To tunda ya mata sihiri, to ta rama da sihirin. Lalle ka wannan sai imamul mufassiri na kenan. Lalle sun kai limamai wajen fassara Qur'ani. To subhanallah, babu shakka wannan fassara tasu fassara ce mummuna. Babu inda Allah ya taɓa horon mutum ya aikata sihiri, ko kuma in an yi mishi wani abu wanda ya saba ma Allah ya rama da sabon Allah. An yi sabo ɗaya, kai kuma sai ka zo ka ƙara sabo na biyu. Babu inda Allah ya taɓa cewa aikata haka. Magana ta gaskiya shine, da yawan lokuta mata sukan ɗauki cewa an yi musu sihiri idan suka ga cewa ba su samu shiga wurin mazaizansu ba. Ta yiwu ɗin an yi sihiri, domin akwai sihiri. Ta yiwu ma ba sihirin ne aka yi musu ba. Da yawan mata idan suna gidajen mazaizansu, sai wani abu na al'adar Bahaushe ya riƙa ratsa jininsu, cewa mijinsu ba kowa ba ne ko ba komi ba ne. Ba a ma kwalliya wannan wadda ake kira kwalliya sai an tashi fita buki ko? Akwai atamfin ne exclusive da manya-manyan lesussuka waɗanda suna can ƙasa akwati sai za a fita buki. A cikin gida za a sanya tufafi ga sunan wargaja. Mai gida ya dawo, tun da can nesa ta ji kukan tsayawan mota, dama ta san kukan motar ko? Ko kuma kukan mashin ɗin shi. Ta duba ta ga ga ta nan wargaje, ta sha taba gari, ta ci ɗunya, ga goro tana ci, ta ci wannan baki ya yi jagaja-jagaja. Yana leƙuwa daga ita sai ɗan hincen zani haka na wata tsohuwar atamfa, wadda an yi ɗaukar, an yi sauke tukunya da ita, ta ɗan samu aka ɗan tsantsame ta sake ɗaurawa kuma, da ita za a tarban mai gida.
Can sadda mai gida ya gane ta kan hanya, ya ga ta burge shi, yana son ya aure ta, kwalliya take yi, ta fito tsatsatsaf. To yanzu ko duk inda munin ta yake ta fitar da shi ga fili. Kaga Sheikh Abdul Qayyum na huɗu kai cikin gida, ta buɗe baki tana dariya, mai gida ga baki cike da taba gari, ga goro, an ci ɗunya, an ci tafasa, an ci menene. Kun ga yana da wahala ya yi minti 15 cikin gidan bai sake fita ba. Don haka ba su kula da tsaftar jiki, ba su kula da tsaftar muhalli. Ya shiga ɗaki ya zauna, sai ga famfas na an cire ma yaro da kashi, an kai gefen gadon shi an aji. Ya shiga ɗakin kamar inda dabbobi suka kwana, komi ya yamutse, ba daɗin zama. Dole ya yi tunanin bari ya tashi ya fita waje, akwai majalisa kaza, ya ji can a yi fira. Wanda wannan yana rage su wanda mazaje ke ma matayensu. Wani abu ma ƙari, gashi dai babu kwalliya, babu tsafta wurin zama, kuma abincin gashi nan ga kamatai ba kyawun gani. Sadda yana zuwa wajen fira, sai ki dage ki kawo mishi abinci mai kyau gabanin a ɗaura aure. Yana farin ciki, yana cewa lalle ya dace da mata. Bai koma zuwa restaurant, bai koma zuwa hotel. Ana kawo ki kuma sai ya ga abin duk ya rikice miki, abin da ki sani na dafuwa abinci duk ya ƙare. Wallahi akwai mai gidan da saboda rashin tsaftan matar shi, yana cin abinci ana fira, sai je na tsutsa wani abu cikin baki. Ya dai rasa gane menene, shin nama ne ko ƙashi ne ko menene. Yana fitarwa haka sai ga kyankyaso ne ga hannun shi. To don Allah, irin wannan matar akwai yadda za a yi ta samu shiga wajen mijinta? To akwai ire-iren waɗannan, suna da yawa. So babu abinci na ƙwarai, babu kwalliya, babu tsaftar muhalli, kuma an lulluɓe dukkanin wannan mugun abin da ɗan neman mummunan hali. Can da tana budurwa, tana yawo kan hanya, tana biɗan mai nema, duk da iska ya buga wata sai ta yi ƙoƙarin ta durƙusa ta gaishe shi domin a ga tana da ladabi. Amma yanzu gashi an kawo ta ba ladabi, tsatsaye. In mijin ya yi magana ba ta ko tsayawa ta fahimta, za ta mai mishi da bakan magana. Duk maganar da ya faɗi, ai bai ko rufe baki sai ta jefa mishi, sai da baya ta gano shi ba faɗa yake nema ba, a wata tambaya ce ya yi ko wani abu ne yake so a gyara. So haka da yawan mataye. Don haka wata mata ta samu kanta cikin irin wannan yanayin. Yau da gobe mijin sai kuma restaurant ce yake ci abinci. In ya gama cin abinci restaurant sai wajen fira, bai dawowa sai 12:30 na dare. ‘Ya'ya su yi kwana, kowa ya kwana ya kwanta. In gari ya waye, ana yin asuba ya fita. Ta kama kukan wannan abin. To sai ga shi can restaurant ɗin cikin masu aiki Allah ya haɗa shi da ɗaya. Aka shirya magana aure, aka yi aure. Tana ta ɗan neman faɗa, azzalumi, maciyi amana, tsohon maciyi amana, kaza kara itace. Abin ban tsoro wannan, ashe ita ta taɓa zaman zawarci, ta san yadda zama aure yake, ta san daɗin aure, kuma ta san ciwon da ke cikin rashin aure. Don haka ta sai duk yadda za ta yi ta gyara wa miji. Idan mijin nan ya ba ta kuɗi na cefane, sai ta ɗebo nata, sai ta haɗa. Ta fahimci abin da ya fi so, ta je ta sau nama, ta gyara, ta so kifi, ta so wannan. Ran girkinta tun 12 na rana sai Sheikh Abdul Qayyum ya ɗauki excuse daga office. Idan ya ɗauki excuse daga office sai ya dawo gida. Ita kuma girkin waccan da ƙyar ta ta buga waya, sai can wajen ƙarfe 5 na maraice sannan ya shigo. Ta yi tashi ta koma gida, aka yi magana, aka yi sulhu, aka dawo. Amma babu yadda za a iya kwatanta so wanda yake ma wannan da wanda yake ma waccan. Waccan za ta ƙyale shi a duk lokacin da zai yi wanka, za ta ɗauki ruwa ta kai yauce, sai ta wanke yaucin, ta goge shi, ta sa turare, sa'an nan sai ta kai mishi ruwa. Idan ya gama wanka ya fito, tana nan ta aza kujera bakin ƙofar toilet. Ita za ta riƙo hannun shi ta zo da shi ɗaki, ta shafa mai mai, ta goge shi, ta sa mai sutura irin wadda take so. Ya fito cikin mutane na ta ƙamshi. Waccan ko za ta je cikin rizabuwa, gwazan gwazan gwazan, ta ɗiba ruwa ta kai cikin yauce, duk da bokitin za a buge shi ƙasa wajen aji shi, ya je ya yi wanka. Ran nan da ta ga dai ta tabbata babu sarki sai Allah, kullum ƙara ci baya take yi, wannan tana ƙara samun shiga. Sai ta aje kujera bakin yauci ta kai mai ruwa. Yana fitowa sai ta riƙo hannu ne tana sa tawul tana ɗan goge jiki, ta ce mutum mu tafi dai tun da wacce iskar karo ta ɓata ka. Ko tun da wacce iskar karuwa ta lalata shi, to mu tahi. So kun ga wani lokaci fa ba magani ba ne, sake ne. Wallahi sake ne da yawan lokuta. Sannan in ma maganin ne, akwai maganin. Idan ta yi sihiri, Annabi bai ce ki sihiri ke ma kirama gwargwado da taimake ba, haka ake nufi ba. Waccan ayar 'yan uwanki ba su san fassararta ba. Ma'anar ayar daban, abin da suke azaki daban. Aya ba ta taɓa horon ɗan adam da yin shari ba. Abinda ake nufi a nan, idan kishiya ta yi miki ko kuma wani ya maka wani asiri, wani sihiri, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da magunguna daban-daban na walwala sihirin. Sai ki je ko kuma ka je ka yi waɗannan magungunan ka walwale wannan sihirin ba tare da ka saba ma Allah ba. Akwai ma addu'o'i da in an riƙe su, mutum in ya yi sihiri ga banza. Akwai addu'a da ma in ka riƙe ta, ba sihiri ba, duk da mutuwa a wannan yinin tsoronka take yi. Mutuwa ga ta nan, wallahi in ka karanta ta baka mutuwa cikin wannan yinin. Ba ni na faɗi ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya faɗi. Annabin da baya magana ta son rai. Shi ya faɗi duk da mutuwa wannan ranar ta yi bankwana da kai. In ka karanta ta da dare bayan magariba har gari ya waye kuma duk da mutuwa ba ta iya kusanto ka. So ga addu'o'i nan daban-daban waɗanda idan mutum ya karanta Allah zai tsare shi daga sihiri. Me yasa ba za ki tsare su ba? Amma ba a ce kira sihiri ba. Waccan ayar tana maganar idan mutum ya yi maka wani rauni misali, to karama gudan kwashin daidai yadda aka yi mako, kamar ya kasance ma kisasi ne. An fahimci wannan? Amma ba wai idan mutum ya maka sihiri kai ma ka je ka mishi sihiri ba. A'a, Annabi bai taɓa horo da yin sihiri ba. Kuma mai sihiri Allah Maɗaukakin sarki ya ce bai samun rabo, bai tsira, bai ce riba duk inda yake ko. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka mai wannan tambayar ta je sai ta yi ƙoƙari ta kiyaye, kada ta biye ma. Kamar kullum yau za mu fara ne da tambayoyi. Tambaya ta farko Tambaya ce wadda wata ‘yar uwa musulmi ta rubuto, to amma ta cika takarda cike da rubutu wanda aka yi typing. Tambayar tana da tsawo ƙwarai, sai dai zan yi ƙoƙari in takaita abin da ke cikin tambayar. A cikin takardarta ta rubuta cewa ita mata aure ce, tana zaune tare da mijinta. Sai aka wayi gari mijin yana so ya ƙara aure, ita ko ba ta son ƙarin auren nan. Ji take ba daɗi iya matuƙa, abin nan da mata ke ganin gwamma mutuwa da kishiya ko? To tana jin zafi matuƙa, don haka ta nemi addu'o'i dai ta gaba su yi idan bai kuskure ba. Sa'an nan sai ta koma mabokaye. Duk inda ta shiga sai a ce mata dai auren nan muƙaddari ne, sai an yi shi. Duk inda ta shiga a ce muƙaddari ne, har ta kai ga wani wanda ya ce to lalle auren nan muƙaddari ne, amma akwai hanya ta hana faruwar shi. Wannan hanya kaɗai ce za a iya bi ya zan auren bai yiwu ba. Hanya ta farko shine a kashe yarinyar. Idan aka kashe ta, kaga shi kenan ba labarin aure ko? Hatta da kuma sai ta ga cewa za ta akwai fa matsala, jinin waccan yarinyar zai dawo kanta ko? Ta ga dai nawan ya yi mata yawa, sai ta canza shawara, ta ce dai bata yadda ba. Aka ce to a kashe mijin. Ta ga cewa a kashe mijin kuma ta ce a ba ta so a kashe mata miji. Aka ce to sai dai a kashe yarinyar, tunda ba ki so a kashe miji. Ta ce ko an kashe ta zai tafi ya nema wata ne. Don haka tsugunne ba ta ƙare ba ko? Sai aka ce to akwai wata hanya a talautar da shi, ai sai da abin hannu ake aure. Sai ta ce wannan ta yi daidai. Don haka aka shiga shirye-shirye na tsafe-tsafe na a talautar da shi. Da yana da rufin asiri sosai, to amma sai aka zo aka yi sihiri, aka yi ƙulle-ƙulle, har aka waye gari bai da komi. Ta ce yanzu haka akwai bashi ma bisa kai ne na kuɗaɗe wajen naira 850,000. Bancin duka jari ne ya ƙare. Ko yaron ci kuɗi ya haɗa ya je ya yi sana'ar, zai bar gari ya ce Legas, ya je Kwatano, amma ko da zai dawowa da ya shigo sai a yi hasara. Maimakon riba ko uwa ba a mayarwa, hasara ake yi. Daga ƙarshe kuma dai buƙata ba ta biya ba, cikin wannan yanayin ya je ya auri yarinyar. Bayan ya auri yarinyar kuma ya gano cewa lalle dai akwai abin da aka yi mishi. Ta ce ko ya zo ya tambaye ta me ta yi mai, sai ta yi ta rantsuwa da Allah, ta ce ba ta yi mai komi ba. Ya ce shi kuma yana ji ga jikin shi ya gano cewa ai mishi wani sihiri ne. Ba mamaki Allah ya gwada mishi cikin bacci ko? To haka aka ci gaba da tafiya, tana ɓoyewa. To talauci ya kai talauci, wannan azumin mata ce so biyu suka aza abinci. Sauran lokuta dukka makwabta suke ba su abin buɗe baki da abin sahur. To sai ta koma domin a kare sihiri, ta tarar da malamin ya mutu. Ko da ke in ce bokan ya mutu ko? To menene hukuncinta?
Takarda ce aka cika da rubutu mai tsawo. Na so yanzu da takardar, to na manta da ita. To amma na karanta abin da ke cikin takardar. To kun ga wannan yana karantar da mu matsalolin da muke amfani muke fama da su a wannan zamanin. Rashin imani da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da shi. Bai da kyau, kuma laifi ne babba ƙoƙarin hana aure. Laifi ne babba mai matuƙar girma. Mace ko ‘yan uwanta ko wasu dangi ko wasu abokananta su yi tsaye suna ƙoƙari suna shige da fice wajen hana aure. Wallahi aure Allah ba ma cikin hadisi ya bashi ba, cikin Ƙur'ani ya ambace shi ko? Kuma da zai fara ya ce biyu, ko ba da biyu ya fara ba, uku uku, huɗu huɗu, wa in khiftum Allah ta'adilu fawahida, in kun na tsoron ba ku iya adalci to ku tsaya ga ɗaya. Wanda duk yake ganin cewa bai dace namiji ya aure mace biyu ba, to ya yarda. Babu malamin da ya isa ya wanke shi, wallahi ya yarda. Wanda duk ke ganin haka, wanda duk ke ji eh ya halatta amma yana ganin laifin don me aka yi, to ya aikata mummunan laifi. Wanda ƙalla ne cikin musulunci za ka aikata laifin da ya girma haka. Yanzu kai ɗan adam kaiwa kai awa da za ka iya questioning na Ubangiji. Allah ya ce ya shar'anta abu kaza, kai kuma ka zo kana ganin bai kamata ba. A antum a'lamu am Allah? Ku mutane ku an mafi ilimi ko Allah? To tun da ya sa shari'a shi ku yadda da ita, ku miƙa ku ce ku miƙa wuya ku ce sami'ina wa ata'ana. Wannan shine tafarkin da magabatanmu na gari suka bi, suka gama da duniya lafiya. Duk abin da aka ce daga Allah yake, kada ka tsaya jayayya ko faɗa da shi. Ka sa hannunka a yi tare da kai. Idan ba ka iya kuma ka koma ka zauna kai kallon masu yi su yi. In ma ka wuce suna yi ka ce Allah ya kyauta. Amma maganar ka shiga cikin masu ƙoƙarin kokowa da abin bala'i ne mai girma. Wannan musamman ga 'yan uwa da kuma abokanai na mata waɗanda za a yi ma kiyoshi. Garuruwanmu sun lalace, ga gidajen otal nan, ga gidaje nan na banza daban-daban. Maza suna shiga suna lalaci dare da rana. Wani gurin in ka shige shi ka ga abin da ake yi, sai ka rantsi da Allah birnin Paparoma ne kake. Barna ga ta nan dare da rana ana yi. ‘Ya'yanku ga sunan kun sassako su suna barna dare da rana. Ka binciki ‘ya'yanka, in ‘ya'ya 10 gare ka mata, ka bincika. In kana ganin ƙila cikin kayi sa'a kana da uku waɗanda abu dare. Ga barna nan ta yaɗu ko'ina. Mun koma Ingilawa, mun koma Amerikawa. Lalle lalle ne dole ka tsaya ga mata guda sannan ka je wajen neman na banza waje ko? Ko ba haka ne ake yi ba? Sai ka ga mai mata 19 da mai mata 20 waje. Yana ta bubukuwa wanda zai kawo ta biyu gida ana ta bala'i, don me zai kawo ta, don me zai mi? Ka tuna fa wannan rayuwar fa barin ta za ka yi, mutuwa za ka yi. Laifin zina guda fa baka san iyakar girman shi ba. Annabi aka gwada ma yadda ake ma mata malalata azaba gobe kiyama. Kowacensu an sarkahe ta, an yi hangin ɗinta, ƙarfe ne aka sa ƙugiya sai a soka ga nononta sai ya fito.
A soka ga wannan nonon ya hude sai ya fito, tana tsirara, sannan sai a yi hangin ɗinta, nonon ta ne ke janjalimbo tana suke riƙe da ita. Sannan kuma ga su cikin wuta, wutar da babu dutsen da za ka jefawa ya kai ƙasa gare ta face ya narke ya koma ruwa. Babu ƙarfen da za ka jefawa cikin ta gabanin ya kai ƙasa face ya narke ya koma ruwa. Sannan mutuwan nan tana biye da mu dare da rana. Sannan lalacin ya girma ya kai ga matan aure ma ga sunan sun fito, lalaci ake yi da su. Mutum ya mallaki miliyan 100, mata ɗaya ke gare shi, amma yana da 10 waje. To wannan ya saba ma shari'ar Allah. Kuma wannan Yahudawa sun ci nasara akan mu fiye da yadda suka ci ga Ingila, Amerika da waɗancan ƙasashen. Domin waɗancan ƙasashen ba su bar auren mata biyu, uku, huɗu ba, sai fa da aka sa musu doka, in kai a kama ka, sannan suka daina. Mu ko babu wata doka, da kanmu muke faɗa da abin. Sannan muna goyon bayan lalaci. Lalatacce wanda ka san shi yana neman mata shine za ka je yana ta suka, yana ta aibantawa. To gaskiya kuskure ne wannan, al'ummar musulmi a yi ƙoƙari a gyara. Don haka mutane tsakanin masu ridda cikin wannan lamarin da waɗanda suka kusa ga kai gare da ƙafa guda tana bisa layi, guda tana bayan layi, kaɗa babu su afka su ma su yi tasu riddan. Duk wanda ke ganin wata shari'a da Allah ya shar'anta ba ta kamata ba, wallahi ba musulmi ba ne. To sannan ɓangare na biyu na tambayarta, mun dai ta bayani kan sihiri ko? Da irin aibi da illa da ke ga sihiri. Da yawa daga cikin malaman musulunci akwai waɗanda suke ganin da an kama mai sihiri a kashe shi. Sannan duk wanda ya jema mai sihiri, duk wanda ya jema mai sihiri, ya mai sihiri, ko kuma mace ce ta jema mai sihiri, masu duba su yi mata bugun ƙasa su gano mata cewa auren nan muƙaddari ne ko ba muƙaddari, sai ta kwana 40 tana sallah, Allah bai amshi ko ɗaya ba. Wa ya faɗi haka? Ni ba ni na ƙirƙiro na faɗi ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wanda abin biwa daɗi ba, Annabi ya faɗi, ni ba ni na faɗi ba. Don haka kada ya gaba da ni, ni ba zan yi gaba da shi ba. In gaba zai yi, da Annabi, don shi ya faɗi. Don haka a shafe maganar zuwa bokaye, ‘yan uwa musulmi. Duk abin da kake nema akwai addu'o'in da za ka karanta Allah ya maka shi. Boka da aljanu yake aiki. Akwai aljanin da ke da ƙarfi da iko da buwaya irin ta Allah? To me yasa za ka bar Allah maɗaukaki, mai ƙarfi, mai izza, mai buwaya, ka koma ma wani na ƙasashe daga cikin bayi? Shi kai ne aljanna yana da buƙatocin da bai iya biya ma kai ne. Sannan kai ɗan adam ma Allah ya fifita ka akan aljanin, amma koma baya ne ka koma kana neman buƙata gare shi. Don haka ta wannan ɓangaren sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Ɓangare na uku na cikin tambayarta shine rashin imani, don ɗai ƙoƙari hana abin da Allah ya halatta da sharri ki mai da mijinki baya ko? To gashi Allah ya sa ya yi auren, sai kaka kuma ya yi auren, ga ki ga abokiyar zaman, kuma ga talaucin da ke kira nan. Don haka sai ki ta istighfari, ki nemi gafara ta don ke cuta mishi ko? Ki nemi gafara ta ke kika yi ko malamin, don Allah ya gwada miki shi ke da iko. Malamin wanda maimakin ki kai buƙata ga Allah, ki kai kuka ga malamin, to malamin ya mutu.
Da malamin ko kuma bokan yana da ƙarfi, yana da buwaya da izza, yana mutuwa? Ai da sai zama hayyul la ya mutu. Amma kuma gashi ya mutu. Ya nuna miki kenan gajiyayye ne, bawa ne, shi ba kowa ba ne, a rayuwar shi ma ba ga hannu ne take ba. Ina manya-manyan aljannu ne, me yasa da mala'ikin mutuwa ya zo ɗaukar rai ne ba su zo suka tare ba? Sannan ya faɗa miki aure muƙaddari ne, ya san gaibu kenan ko? To ai da ya faɗa miki ya ce ranka za zan mutu, kada ki wuce ran nan, in ya san gaibi. Kuma wannan abin ban takaici da yawan mutane suna bisa gare. Ba wai matan aure kurun ba, ba masu neman miji ba. Wallahi za ka ga 'yan kasuwa ne, 'yan siyasa ne, ma'aikatan gwamnati ne, 'yan komi ne, ko ina ka lalaba za ka tarar da cewa ana bibiyar irin waɗannan mutane. Ga hanyoyi masu sauƙi waɗanda Allah ya ce ku kire ni in karɓa muku, ku kire ni in karɓa muku. Yanzu da Allah ta roƙa ana wayo gari ta zo a ce mata Allah ya mutu. To wanda ta roƙa biyan buƙata ya mutu. To mafi kyau ta cin mai lahira sai ba ta makarin maganin ta dawo duniya sai ta yi. Kun ga wannan abin ba daidai ba ne. Matsalar ta sai ta je ta yi ta istighfari, sannan ta yi ta karantun addu'o'i, shi ma mijin a ba shi addu'o'i ya ta yi na tsari zuwa ɗan lokaci kaɗan, insha Allahu ta'ala Allah zai janye musu wannan abin wanda ta jefa su a ciki, sai zama wa'azi gare ta. Gobe in ta haɗu da wasu mata gidan biki ko wani guri sai ta riƙa faɗa musu ga kuskuren da ta yi, in akwai mai nufin yin irin shi su ta kama kanta. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sai tambaya ta biyu a gurguje, ita wannan tana cewa malam don girman Allah ina buƙatar addu'a, a taimaka min da addu'a a cikin waɗannan kwanakin da kai da duk mutanen da ke sauraron tafsir, a roƙa min Ubangiji ya ban miji aure na ƙwarai wanda zan zauna a gidansa har abada. Ko malam don Allah kada a yi min cikin kullihi, a yi min daban, wallahi buƙaci nake da aure malam. Kuma malam don girman Allah ka taimaka min da addu'a har cikin sauran ibadodinka, kuma har da malam Abdulkayyim ya taimaka. Saurara. Wallahi wata ɗalibarta ce a institute ke cikin wannan halin na buƙatar Allah ya bata mijin aure, don Allah ina baran addu'a duk an ka zauna tafsir ko majalisin karatu. Ta muna roƙon mata Allah da ire-irenta duk Allah ya ba su miji na gari. Akwai mazaje waɗanda irin ta ko? Su kuma Allah ya ba su mata na gari. Allah kuma ya ba su ikon yin adalci, ya kuma ba su zaman lafiya, ya ba su abin ɗaukar lalura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da mu masu saurare da mafificin alkhairinsa, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Mai wannan takardar ta farko yana neman addu'a ne, Allah ya ƙara muna lafiya da mu da iyayenmu da dukkan musulmi baki ɗaya. Mai wannan takarda yake cewa da Allah malam ina neman fatawa cewa mutane ne ke biya ta bashi da yawa, kuma na manta adadin mutanen, Da ke biya ta bashi. Shine nake son fatawa akan wannan laifin. Yace na gode, Allah ya ƙara malam lafiya.
To, gabanin tambayar shi, akwai yaron da ya yi tambaya ya ce ba a karanta ba. Ya yi mini magana, ya ce ya ba da tambaya amma bai ji an karanta tambayar ba. Wato wanda ke azumi ne ya zo lokacin sahuru. Yana sahuru sai ji kira mai nuna cewa alfijiri ya keto. Shin ya zai yi? Babu shakka wannan matsala ce khilafiya ga malamai. Ɓangaren malamai suna ganin ya ci gaba da cin abincin shi har sai ya kammala, saboda hadisin da ke cikin littafin Sunanu Abi Dawud, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda ke cin abinci sai alfijiri ya hudo, alhalin yana da niyyar ya yi azumi, to ya ci gaba da cin abincin shi sai ya kammala cin abincin. Rangwame ne daga cikin rangwame na Allah, rahama ce daga cikin rahamar da Allah ya yi ma al'ummar Annabi. Domin wasu al'ummomi addinin su da shari'o'insu suna da wuya, kamar ahalul kitabi Yahudu, waɗanda fitsari idan ya taɓi jikinka sai ka sa cingaro ka goge gurin, idan kuma ya tafi tufafinka dole sai ka yanke inda ya taɓa, sa'an nan ka samu wani ƙyalle ka dasa a wannan gurin. Bugu da ƙari, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin rahamar da Allah ya ba al'ummar Annabi akwai kasancewar su da yawan su yan aljanna ne. Annabi ya ce al'umma ce duka fitinar da za a kawo mata, za a kawo mata shine suna raye, amma a yinin kiyama Allah zai tsare su daga wata fitina. Yana cikin rahama ta kasancewa cikin al'ummar Annabi, sai kasance kenan yana cikin rangwame wanda Allah ya yi. Wasu malamai suka ce hadisin da'ifi ne, saboda ya saba ma wasu hadisai ingantacci waɗanda suka ce ku ci ku sha har sai alfijir ya keto, ga kuma ayar Qur'ani mai karantar da haka. To ala ayyi halin dai, duk inda mutum ya ɗauka, inda ya fi natsuwa da shi, inda ya ji hujjar ta fi mishi gamsuwa, to kada ya zagi wanda bai ɗauki irin fahimtar shi ba. Kana bin shi sallah, yana bin ka sallah. Kana aure gare shi, yana aure gare ka. Kuna sallama tsakanin junanku, kuna mutunci kuma kuna aminci. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Sai wannan ake bin shi bashi.
To, wanda ake biye shi bashi, gaskiya akwai sakaci cikin wannan al'amarin. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya ba da shari'a ta cin bashi. Akwai aya wadda take mafi tsawo daga cikin ayoyin Ƙur'ani a cikin wannan surar ta Bakara, wadda Allah ya karantar da idan za ku ci bashi zuwa wani lokaci ambatacce, to ku rubuce shi. To kaga tun asali an saba ma Allah wajen tsarin cin bashin. To sai zamanto aka yi ba a rubuta ba. Sannan duk da ba a rubuta ba kuma akwai sakaci na biyu, domin akwai ƙananan basussuka waɗanda ko ba a rubuta ba mutum ya san ya ci. To shi ma wannan saboda bai ɗauki al'amarin bashi da girma ba, bai ɗauki haƙƙin da girma cikin zuciyar shi ba, sai ya watsar har ya kai ga mantawa da bashin da ake biye shi. To babu shakka ya biya bashin da ya san ana biye shi, ya yi ta roƙon Allah gafara ga ainihin bashin da bai iya tunawa, ya yawaita sadaka, ya yawaita kuma ayyuka na alkhairi, domin kyakkyawan aiki a koyaushe yana shafe mummunan aiki. Sadaka kuma tana hura hushin Allah, sadaka tana kuma goge dukkanin laifuka waɗanda bawa ke aikatawa. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط.